Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake dawowa hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon, kar ku mance, har yanzu muna tare da ku, muna tattaunawa ne game da basic command na Kali Linux. A yau darasinmu, ko kuma in ce darasinmu kuma na yanzu na wannan karo, za mu yi magana akan basic command na hardware akan Linux. So, idan ka nufi terminal ɗinka kamar yadda na nufi nawa yanzu, kana zuwa, idan kana son ka detecting ɗin hardware and boot messages ɗinka, kana zuwa kan terminal ɗinka, da zaran ka zo sai ka danna dmesg. Kana zuwa ka danna dmesg, ka danna enter, zai fito maka da duka abin da messages ko kuma menene, duk wasu bayanai da suke game da menene hardware ɗinka na abin nan terminal ɗinka. So yawanci wayannan za ku san, na san masu kallon mu za su ce, menene amfanin wannan? Kuma shi wannan mu ba wai gyaran kwamfuta muke yi ba, ba kuma wani abu muke ba da makamantansu, amma me amfani wani? Ana amfani da shi idan har ka tashi, misali ka tashi hacking ko kuma ka tashi aiki nan gaba zuwa nan gaba, za ku fahimci abin da nake nufi. Akwai lokacin da zaka je kana kan aiki, zaka buƙaci sanin irin system ɗin da target ɗinka yake amfani da shi, ko kuma zaka buƙaci sanin wani hanya zaka bi ko ka lalata system ɗin shi remotely ta system ɗinka. In kai hacking system ɗin shi, ta yaya zaka lalata system ɗinka ko zaka lalata system ɗin shi, ko kuma kai releasing mishi abin da akwai wani abu da ake kira me ake kiran shi ne ma, self destruct, yanda zaka same self destruct a ciki da makamantansu idan kai hacking system ɗin target ɗinka. So duk wai abubuwan da nake nuna muku, ko kuma ce nake sa muku a cikin wannan videos ɗin, ina sa muku su for only educational purposes ne, ba wai ina sa muku shi bane ko ina nuna muku hanyar da za ku yi ɓanna. Babu ruwana a ciki. Allah ya gani, na nuna muku ne kawai saboda menene, hanyar da za ku sami ilimi ko kuma hanyar da za ku kare kanku daga ɓanna. Sannan abu na biyu kuma, in kana son ka san CPU model ɗinka, na nuna muku shi a cikin bidiyon da ya gabata. In kana son ka san CPU model ɗinka, na clearing screen ɗina yanzu, za ka ce cat. Kana zuwa ka ce cat proc misali, sai ka zo nan, maimakon version sai ka ce CPU misali. Kana zuwa ka ce CPU info, zai fito maka da menene CPU model ɗinka da makamantansu. In ka zo ma misali kana so za ka yi zuwa ka ce cat proc, Kana zuwa za ka ce cat proc misali, ka duba menene memory information ɗinka, kamar yadda na nuna muku a bidiyon da ya gabata, memory mem info. Kana zuwa ka ce memory info, zai fito maka da menene information na memory ɗinka. Idan kuma za ka zo, za san masu kallon za su ce, me yasa kake maimaita abubuwan da kai a cikin bidiyo? A'a, wasu za su datsu wancan bidiyon ne, wasu kuma za su datsu wannan. Akwai wanda ba sa bin abin serially kai tsaye. Kusan mutane daban-daban muke, kowa da irin nashi tsarin. Wani abin da ya fi mishi daɗi shi ko yake bi, baya bin tsari yanda ya kamata. Sai sa nake dawo da abin sama-sama, saboda wanda basu kalla a wancan ba ko basu datsu wancan ba, basu kalla ba, sun datsa daga nan ne, za su samu idea akan abin da muke nufi akan menene hardware basic commands. Sa'annan kuma idan kana so za ka yi interrupting ɗin no, kana son za ka yi ka san number of abubuwan da kai interrupting, wanda a number of abubuwan da CPU ka yi interrupting. Kamar misali idan ka yi hacking target ɗinka misali, kana son ka san abubuwan da kai interrupting ko kuma kai stopping, kamar abin da ya shafi kamar keyloggers ɗin shi ko kuma footprints ɗin shi da makamantansu haka, ko kuma kamera da makamantansu haka, ko kuma irin abubuwan da cikin kwamfuta su suke bashi record na wanda ya duba, kamar yadda na nuna muka a bidiyon da ya gabata yadda za ka shiga a me ake W. In ka shiga W zai nuna maka wa'anda suka yi abin nan da kuma lokacin da aka shiga active session, da ake engaging active session, ake shiga a fita da makamantansu. In kana son ka san abubuwan da kai disabling, idan ka zo ta cat proc shi ma zaka gane hanyar da zaka bi. In ka tashi ka ce cat proc, kana shiga cat proc, sai ka zo nan sai ka ce, kana shiga cat proc, da zaran ka zo sai ka yi interrupt, sai ka ce interrupt cat proc, sai ka ce interrupt. Da zaran ka shiga cat proc, sai ka zo sai ka yi interrupt, interrupt. Kana zuwa phone, kana zuwa ka ce cat proc, sai ka ce interrupt. Kana cewa interrupt, zai fito maka da duka session ɗin abubuwan da aka yi interrupting da wa'anda aka suke kan aiki actively akan system ɗinka. So Wannan shi ma yana da matuƙar mahimmanci sosai ga ethical hacker. Yawanci black hackers ko kuma grey hackers sun fi amfani da wayannan abubuwa, amma dai gaskiya wannan yana da matuƙar amfani, ko kai black hacker ne, ko grey hacker ne, ko white hacker ne ma, ko 'yan sandan ne ma, ko 'yan daban ne, ko 'yan ta'addan ne ma, duka yana da kyau masu kallon su san yadda za su yi amfani da wannan ko kuma su interacting da wayannan commands ɗin. Za mu je command na gaba. Idan kuma kana son ka display information na hardware ɗin, hardware configuration ɗinka, shi kuma daga zaran ka zo za ka danna menene? Kana zuwa za ka danna LSH, LSH W. Kana danna LSHW, ka danna enter. Wow, shi na san sai na installing tunda sabon abin nan ne na sa a Kali, sai na installing. Wannan dai shine hanyar da ake bi ana displaying ɗin shi. So masu kallon, in ka zo yin naka sai ka yi installing. Ni ban buƙatan shi yanzu kuma ban san bidiyon ta yi tsawo, amma wannan shine command wanda ake displaying ɗin hardware configuration na system. To wannan shine command ɗin da ake bi wurin displaying ɗin shi. Kana danna enter ka ce yes, zai ta kana danna yes, ka sa enter, zai tambaye ka ka sa password. Kana sa password ɗinka, zai fara maka installing abin nan ɗinka. Zai tambaye abin nan, me yake da suna, password. Zai sake sa password ɗina, zan sake sa password ɗina, zai ce maka zai maka installing ɗinsu. So da zaran ya maka installing ɗinsu, sai aka iya amfani da shi. Yanzu network ɗina nan inda nake ana ruwa, ba network sosai, so ba zan iya nuna muku yadda ake amfani da shi ba. Sannan kana son ka yi displaying block devices ɗin da kai, abubuwan da kai blocking, devices ɗin da kai blocking, in kana son a jikin Kali ɗinka, in misali you are not sure ka engaging akan target, you are not sure, in kana son ka yi displaying wa'annan devices ɗin da ka yi blocking, idan ka zo LSHW da kai amfani da shi wurin displaying hardware configuration ɗinka, so in ka tashi nan LSB IK za ka yi amfani da shi. LSB, sai ka zo ka ce LSB IK, shi za ka yi amfani da shi, LSB IK. Idan ka tashi kai, sorry, LSB LK kai, sorry, LSB LK. In ka tashi ka ce enter, zai nuna maka cewa abubuwan da kai blocking gaba ɗaya a jikin abin nan ɗinka. Kun ga dai a nan wurin a memory size ina ne a nan wurin ya nuna muku, ba wani abu da na blocking ko kuma na abin nan, tunda wannan ba wai mashin bane na ɓanna ko wani abin nan, kawai for educational purpose muke yin bidiyon. Sannan idan kuma kana son ka yi free memory ɗinka, kana son ka ga use and free memories ɗin da suke kan Kali machine ɗinka, da zaran ka danna free kamar yadda nuna muku da azun, sai ka danna free -m, zai nuna maka abubuwan da suke abin nan da swap, wanda suke free da kuma wanda ake amfani da su akan Kali Linux ɗinka. Sannan kana son ka fito da PCI devices ɗinka, zaka ce list, shine ls ɗin nan. Ma'anar ls ɗin nan, za ku dinga tambaya na wancan na ce muku displaying hardware configuration, za ka yi amfani da LSHW. LSHW ba wai haddan commands ɗin nan za ka ba. LSHW shine list hardware. List hardware. Shi kuma in kana so za ka yi listing block devices, LSBLK ɗin nan da na ce muku shine LS list, BLK kuma shine block. Kun gane? Ba wai haddan commands ɗin nan ake yi ba. Shi kuma wannan free memory da za ku duba abubuwan da suka yi, yanda ake free memory na command, free m shine free memory. Sa'annan kuma in kana so za ka yi menene, listing PCI device ɗinka, waye zai gaya min menene ake nufi da yanda ake ya me command ɗin da za a yi amfani da shi wurin listing PCI devices? Waye zai gaya min a cikin ku? LS mene? LS me kace? A bana jin ka, daga murya da kyau. LS me kace? LS me kace? LS, eh, LSPCI ne yayi. Kana kan hanya, kana kan hanya, ina jin ka. LSPCI. Yawwa, LSPCI, amma sai ka ƙara dash TV a kai. LSPCI. Sai ka ƙara dash TV a wurin. In ka ƙara dash TV a wurin, sai ka danna enter. Kana danna enter, zai maka listing device. Kun gani yanda ya listing device ɗin ko? Kun gani a babban screen ko yanda ya listing device ɗin na PCI devices ɗin, PCI devices ɗin da na yi amfani da su. Kun ga yanda ya min listing ɗinsu. So zan clearing screen ɗin yanzu, mu je kan command namu na gaba. So yanzu idan muna son za mu listing USB devices ɗin da suke attached to system ɗinmu, Yanzu na san za ku dinga tambaya, me yasa wai yake ba mu wa'annan abubuwan? Ba mu mun fi son mu shiga mu fara ganin hacking faka faka. In lokacin da ka fara hacking target ɗinka, ka shiga exploitation ko post exploitation misali, a lokacin da ka shiga ka fara exploiting target ɗinka, duk wa'annan basic abubuwan, basic commands ɗin nan suna ɗaya daga cikin abubuwan da za ka yi amfani da su a lokacin da ka exploiting target ɗinka. Kana kan target machine ɗin target ɗinka ko kuma kana kan system ɗin target ɗinka, wa'annan basic commands ɗin suna ɗaya daga cikin commands ɗin da za su yi safeguarding ɗinka saboda kada ka bar footprint ko kuma ka bar wasu abubuwa da makamantansu. So yanzu in kana son kai listing devices ɗin abubuwan da suke attached to wannan system ɗin naka, ba wai naka ba, ku sa a ranku yanzu kawai kamar yanzu kun riga kun hacking target ɗinku ko kuna kan system ɗin target ɗinku ko kuma kuna kan machine ɗin target ɗinku, yanzu ku riga kun yi hacking. A lokacin da kuka yi hacking, yanzu wasu abubuwa za ku yi amfani da su wurin blocking wa'annan hayaniyan ko kuma blocking abubuwan za su iya kawo muku cikas ko kuma su kai su interrupting aikin ku ko kuma su tona muku asiri idan kuna matsayin grey hat hacker ko kuma black hat hacker misali, ko kuma kana matsayin white hat hacker, kana aiki akan system ɗin grey hat hacker ya bar maka wani loopholes ko wani ɗan dama ko wani abu da za ka yi amfani da shi. Su ne dalilin da yasa muke discussing akan wa'annan commands. Da zaran ka zo ka ce ls usb, ls usb, USB, sai ka sa -tv, ka danna enter, zai gaya maka active devices, abubuwan da ka sa a jikin abin nan ɗinka hub. Yanzu kun ga a nan wurin, kun gani a nan bus 001, a nan wurin kun ga ya nuna mun cewa eh, akwai hub a nan wurin, ko ba haka ba? Eh, tabbas akwai hub a nan wurin da driver da makamantansu. A nan wurin kuma ya nuna ID VMware ne nake amfani da shi, akwai mouse, confirm akwai mouse. Sa'annan shi ma nan wurin akwai mouse wancan wanda yake controlling wancan ɗayan screen ɗin can da kuke kallo. Sa'annan kuma wannan ya ce akwai virtual keyboard, eh, confirm akwai virtual keyboard. So kun ga abubuwan da ake bi sa wani abun idan haka yayi, ko kuma misali in ce misali haka yayi, ko kuma misali wanda ya attacking system ɗinka yi, sai ka yi mamaki, tsafi yayi, ya aka yi san kana amfani da wasu abubuwa? A'a, wa'annan su ne hanyoyin da ake bi a san wa'annan abubuwan. Sa'annan command na gaba, idan muna son za mu duba hardware information akan BIOS ɗin system ɗin shi, musamman wani irin system yake da ƙar yake target ɗin mu yake da shi misali, ko kuma wani irin system muke da shi, ko shi kanshi target mun riga mai hacking system ɗin target, wani irin system yake da shi. Kun gane? A lokacin da muke buƙatar sanin wa'annan bayanan, a lokacin za mu san irin attack ɗin da za mu yi launching. System ɗin shi ya fi namu ƙarfi ko namu mu da za mu yi mai attack, za mu yi attacking ɗin shi ya fi nashi ƙarfi. Yanzu misali in ɗan fashi zai tara hanya misali, abin da yasa suke zuwa da yawa, suna zuwa da yawa saboda kada wayan da za su tare su fi ƙarfin su. Kun gane? An ce ƙarfin yawa, ƙarfin menene? Ƙarfin yawa ya fi ƙarfin me ake nufi? Me Hausawa suke kira ne ma? Ban ma san gane yadda abubuwan yake ba. Afwan, ku ne Hausawa, kun san yadda abun nan yake, amma dai kun fahimci abin da nake nufi, ko ba haka ba? So sai ka sani target ɗinka, system da target ɗinka yake amfani da shi misali ya fi naka ko kafin naka ya fi nashi, sai ka san irin attack ɗin da za ka yi launching, ko kuma wani irin akwai attack ɗin da za ka yi launching idan system ɗin shi da kayan da ke system ɗin shi ya fi naka, ba za ka yi kwasan kayan da ke kan system ɗin shi ba. Saboda menene? Misali a ce kayan launching attack akan target ɗinka, kai kana amfani da system mai 120 gig ko kuma SSD misali 128, shi kuma target ɗinka yana amfani da misali SSD 1 terabyte ko kuma misali HDD 1 terabyte. Misali ka ci kana son kai hacking kayan system ɗin shi, ka kwashe kayan information na system ɗin shi, ta ina zaka fara? Da wani space zaka yi? Ai bayan da za a yi in ta ɗoro ma kana amfani da virtual machine ne, ba ma Kali kasa direct akan system ɗinka ba, ko misali Parrot kasa akan system ɗinka ba, ko Debian ko Linux Arch ko da makamantansu, ba wai direct ka ɗaura sa kan system ba. Misali a virtual box, a virtual abin nan, virtual environment kake running ɗinsu, to ta ina zaka fara? So wa'annan vital basic commands ɗin suna da matuƙar mahimmanci, hanyar da zaka san irin abubuwan da zaka yi, ko kuma misali hanyar da zaka san target ɗinka, irin abubuwan da yake amfani da su, ko misali irin machines ɗin da yake amfani da su wanda zaka yi abin. So yanzu anan idan muna son mu san hardware information na BIOS ɗin shi da kuma irin system ɗin da yake da shi, akwai wani irin virus ko kuma in ce time bomb da muke makalawa a jikin system ɗin target ɗin, wanda in mun gama abin da muke yi, mun san cewa footprint, bamu da lokacin da zamu iya goge footprint ko kuma history ɗinmu da makamantansu, muna lalata device ɗin ko mu lalata machine ɗin shi da makamantansu. Idan zamu akwai information sun abubuwan da muke bukata, don idan muka zamu.
Tura, zan nuna muku yadda ake creating a irin wayannan virus ɗin nan. Misali in aka yi creating ɗinsu da an sa wannan virus ɗin, ana saka wannan virus ɗin, kafin mu fita za mu sa mai time, za mu launching ɗin virus ɗin kamar nan da 30 seconds ko kuma nan da 30 minutes ko kuma 20 minutes ko 5 minutes ko nan da 10 seconds haka. Da zaran mun gama abin da muke, za mu sashi, za mu bashi time. Da zaran time yayi, muna gama abin da muke yi, wannan time ɗin zai fara reading, countdown ɗin time nan zai fara reading. In 10 seconds muka bashi, zai fara 10, 9, 8, 7, 6 har ya kai 2, 3, ya kai 3, 2, 1. Yana kaiwa 1, sai dai kawai fara ganin system ɗin ya fara rikicewa, kaza BIOS ya fara crashing, kaza kaza ya fara crashing, misali da makamantansu haka, system ɗin ta fara crashing. Akwai system, akwai irin virus ɗin da idan muka tura, idan ta yi crashing, a ƙarshen crashing ɗin da za ta yi, za ta sa BitLocker kan hard drive ɗin, za ta sa mishi wasu abubuwan da ba zai iya, ko an sake ɗaura Windows, ko an tashi an ce za a sake ɗaura Windows ko kuma wani abu akan system ɗin, ba za a iya ɗaura wani OS akan system. Hard drive ɗin ya riga ya tashi a aiki. Ko ka sa shi a enclosure externally, za ka cire wani vital information, ba za ka iya cira ba. Ko ka yi amfani da recovery software, ba za ka iya cira ba, ya riga ya tafi kenan, ya riga ya tafi kenan. Bayan da za a yan forensic su iya cewa za su abin nan, amma akwai hanyar da yan forensic suke amfani da shi. Akwai tools ɗin da yanzu na sani idan har kai forensic engineer ne, baka updating kanka ba, ba za ka iya wannan ba. Amma matukar kana updating ka kai updating kanka, za ka san hanyar da za ka bi ka cire wa'annan, ka cire wannan information ɗin game da wannan hard drive ɗin. So yanzu idan muna son za mu san irin hardware information akan game da BIOS system ɗin shi, kowa ya sani, idan kunan masu gyara ne, ku riga kun san me ake nufi da BIOS, ba sai na je deep cikin abin nan ba. Amma ku masu saurara na, ban san lokacin da ko date ko shekaran da zaka tsinci wannan bidiyon nawa ba. Kana ji, a duk lokacin da ka tsinci wannan bidiyon nawa, inda har kana son ka tafi tare da mu, da ni da ɗalibai na da suke gabana yanzu, inda har kana son ka tafi tare da mu a cikin karatun, na baka assignment, ka je ka bincika me ake nufi da BIOS. Masu karantar hardware engineering sun san me ake nufi da BIOS, shine basic input and output system. Wannan basic input and output system ɗin nan yana controlling duk wani hardware da kuma software wanda yake relating akan north bridge da south bridge na system, akan north bridge da south bridge na system, kama da abin da ya shafi bangaren south bridge irin su USB, mouse, menene da sauransu, keyboard da sauransu. In kuma north bridge ne, abin da ya shafi CPU, GPU, abin nan da makamantansu, graphic card da sauransu haka, display card, graphic cards, RAM da makamantansu haka. Duk wayannan abubuwan nan BIOS ɗin, idan BIOS ya samu matsala, duk wayannan abubuwan sun samu matsala. Duk da zaran an ce maka BIOS ya samu matsala, misali RAM ɗinka zai daina karɓar information daga jikin BIOS ɗinka. Zarar daina karɓar information daga jikin BIOS ɗinka, system ɗinka za ta daina display. Idan hard drive ne, za ta daina ganin hard drive. BIOS ɗinka na samun matsala, misali in kana amfani da graphic system, ma graphics ɗin zai collapse, zai daina aiki da makamantansu abin nan. Duk wanda yake so ya san abin da nake nufi game da menene a BIOS system, ya zo makarantar mu, ya zo ya join, za mu koya mishi both hardware da software. So dalilin da yasa nake cewa kenan, in za ku karanta cyber security, ku san abin da ake, ku san basics akan hardware, ku san kuma software, saboda in baka san basics ba akan hardware, in kana karanta cyber security ba za ka kai labari ba. Bayan da za ka kai labari in dai kan software kawai ka sani, baka san hardware ba, ba za ka taɓa kaiwa labari ba. Wanda yake kaiwa labari, successful hackers da muke da su a duniya, ku je ku duba, za ku gani, za ku ga suna da knowledge akan both hardware da kuma software, ko ba haka ba? So yanzu mu dawo kan track, kan karatunmu na yau da muke yi. Idan muna son mu san information game da BIOS mu, da zaran mun zo za mu ce DMI decode, DMI decode. Za ka ce DMI decode. Kana cewa DMI decode yanzu, DMI decode, da zaran ka ce DMI decode, ka danna enter, zai baka information game da menene BIOS ɗinka. Amma anan ya ce min menene, me yake da suna, ya ce min SMB BIOS entry, ya ce min permission denied, ko ba haka ba? Bari sake amfani da root privileges mu gani, mu gani zai bani. Kun ga ya bani da na amfani da root privileges. Kun ga irin hardware ɗin da nake amfani da shi, misali hardware ɗin da BIOS ina ya yi providing a yanzu. Idan kuka duba nan za ku gani. So duka wayannan duka abin ne, in kuna da lokaci in kuka duba sai ku je ku ga irin naku. Amma ni ban da lokacin da zamu tsaya mana abin nan yanzu a nan, tunda nan class muke, ba wai muna kan hardware din bane ko kuma system din ta samu matsala muna buƙatan zamu gyara da makamantansu. So idan muka shiga a command na gaba, idan muna son zamu duba information a gaba da disk, hard disk ɗin da muke da shi, misali a virtual environment ɗinmu, idan muna son mu san information game da hard drive ɗin da muke da shi, A nan wurin za mu yi amfani da me ake nufi da, me ake kiran shi ne wannan command ɗin, hdparm. Za mu yi amfani da hdparm. Hdparm shine gaba ɗaya information game da storage na system, misali na abin. Amma an nace -i, na ce -i misali, sai na specifying lokacin da na tashi ɗaurawa a VMware ɗina. Mun san abin dev area da muka sa shi SDA ko? Yawa, na specifying SDA, na danna enter misali. Permission, okay, ba kan root nake ba. Bari in dawo in shiga root privileges, sa root privileges, na danna, na ce enter. Yanzu ina amfani da sudo, yanzu na ce enter, in kuka duba za ku ga ya bani menene? Okay, identity fail ya ce dev SDA, dev SDA, okay, dev SDA. Wow, na mamance da abin nan, ya yanayin abin nan ɗin da na saka ne ma. Misali, bari mu gani sudo hdparm, na zuwa, bari mu gani sudo hdparm. Yanzu bari mu ga help menu ɗin shi. Ok, ina ganin za mu skipping wannan command ɗin, sudo hda misali, -i, -i, -i dev sda. Wow, duk da haka bai fito min da shi ba. Ya sake ce min permission okay, afwan, abin da yasa zai ce min permission deny sabida ba ina running ɗin shi direct bane, akan virtual environment nake amfani da shi, sai sa ba zai nuna mun ba. Ina amfani da shi ne akan virtual environment, amma in Allah ya yarda, in ban mance ba, zan nuna muku idan na yi amfani da main server ɗina na kunna shi. Akwai Kali ne direct yake, kama nan akan virtual environment yake running, akan VMware ne yake running, sai sa ba zai nuna min shi ba. So yanzu za mu tafi da command na gaba. Shi ma dai duk command ɗin na gaba ba lalle bane nuna mun, saboda shi ma idan kana son ka san speed test na hard disk ɗinka, ko hard disk ɗinka yana da lafiya, in kana son ka san speed test na hard drive ɗinka, shine za ka yi amfani da shi ma a wannan command ɗin, kana son ka san speed test na hard drive ɗinka. So da zaran ka tashi, maimakon ka sa i a nan wurin, maimakon ka sa i a nan wurin, kana tashi da zaran ka zo sai dai ka sa a small letter t da kuma capital letter T. Misali speed test kenan, kana son small letter t da kuma capital letter T. In kana son ka san speed test in ka danna enter, zai gaya maka yanayin ƙarfin speed test ɗin abin nan ɗinka, me yake da suna, hard drive ɗinka. Yanzu kun ga ya fara counting speed test timing cache na hard drive ina. Kun ga ya fara counting a nan wurin, kun gani buffer disk result, gashi ne yana ƙoƙarin karanto min buffer disk result. Kun ga ya karanto min shi yanzu. Kun ga yana gaya min 688 MB per 199 seconds. Akalla dai a ce mu ce 2 seconds, 688 MB per 2 seconds, per 2 seconds kenan. A cache abin da ya karanta, abin da yanda ya karanta min cache ina kenan, a cikin 2 seconds ya ɗauko 688. Well, hard drive ɗin ba laifi, amma dai ya kamata a ce ya fi haka, amma dai ba laifi. 66 MB in 3 seconds. Yawwa, kun gani yanzu ya bani buffer disk read ɗina, ya bani 66 MB a cikin 3.12 seconds ya bani shi. Ba laifi, wannan yayi gaskiya. So idan kuma muna son mu san abun nan unreadable abun nan blocks akan hard drives ɗinmu, in muna son mu sani har yanzu dai, za mu ci gaba da za mu yi amfani, maimakon mu yi amfani unreadable block ɗin, maimakon mu yi amfani da hdparm, za mu yi amfani da me ake kiran shi ne ma, hardware block. Za mu yi amfani da command na hardware block a nan wurin. Hardware block, command na hardware block shi za mu yi amfani da shi. Command na hardware block, bara mun zo nan wurin za mu ce hardware block. Muna zuwa muka ce hardware blocks, sai mu ce -s, -s, Muka ce hardware block -s, sai mu ce enter. Shi ma ba zai yi ba. Ok, no, ban sa command ɗin nan da kyau ba, ban sa command ɗin nan da kyau ba. Sorry, ba hardware block bai kamata in amfani da shi ba, bad blocks.
Bad blocks, tunda bad blocks ne ce muku muke son mu duba mu ga unreadable blocks. Kamar misali idan hard drive din yana da matsala, baya yi da nisa, baya tafiya, kamar yadda ake reading din abin me yake da suna, information na hard drive, masu yin hard drive recovery. To shi ma ana yi akan Kali. Idan muna son za mu yi ba hardware blocks ba, za mu ce bad blocks. Za mu yi amfani da command na bad block. Command na bad block za mu yi amfani da shi. Muna amfani da command na bad block, sai mu ce enter a nan wurin. Da zarar mun ce enter, zai fara checking mana menene bad sectors, ko kuma ce platters ɗin da ba su da kyau a cikin hard drive ɗin. Zai mai da testing ɗin su in Allah yadda. So ina tunanin lokacin sallah yayi. A nan zan takaita wannan bidiyo. In Allah yadda za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu dawo, sai mu ci gaba da wani commands game da file command insha Allah. Za mu shiga cikin basic commands akan files insha Allah idan muka dawo, yanda za mu yi interacting da files akan Kali ɗinmu, akan terminal na Kali ɗinmu in Allah yadda. Ladan na ga yana kira, lokacin sallah yayi, so za mu je za mu yi sallah insha Allah. So yanzu kafin wannan ya gama, kun gani yana fito mana da errors, yana ta counting yanzu. Yanzu anan 5%, 5 6% yanzu anan. Har yanzu dai ya ce 0.00 errors yanzu abin nan. So ina tunanin ba za mu tsaya jiran shi ba saboda lokacin sallah yayi. So anan za mu tsaya insha Allah. Masu kallon, kar ku mance kuna tare da mu ne muna karanta, kuna tare da mu ne a abin nan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.